Kazanka ta yi ƙwai guda biyar. Kai, mun gode ma Allah. Idan kana so ka ce ma ɗan uwanka, "A wane, hello, kazanka ta yi ƙwai guda biyar, mun gode ma Allah." Ya za ka faɗa da Turanci? Sai ka ce kamar haka: "Your hen has laid five eggs. Thanks be to Allah." Your hen has laid five eggs. Thanks be to Allah. Ma'ana, your hen, kazarka, has laid, ta yi ƙwai, five, guda biyar, ma'ana ƙwai ɗin guda biyar. Thanks be to Allah, godiya ta tabbata wa Allah. Idan kun lura, da ku ga na ja layi akan wannan, a ƙarƙashin wannan word ɗin laid. Abinda muke so mu koya, ko da baka koyi komai a wannan karatun ba, ina so ka koyi wannan kalma ta yin ƙwai. Idan kana so ka ce kaza ta yi ƙwai, to sunan yin ƙwai ɗin shine laid, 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 laid egg. Ta yi ƙwai. Laid shine yin ƙwai ɗin. Mun fahimta? To idan kuma kana so ka sa shi wannan kalma a cikin jumla, to ga jumlan nan: "Your hen has laid five eggs." Ma'ana kazanka ta yi ƙwai guda biyar. Thanks be to Allah, godiya ta tabbata ga Allah. Idan ka ilmanta da wannan karatu da muka yi, marmaza ka sharing wannan bidiyon, kuma ka liking fa, sai kuma ka following wannan page idan baka following namu. Sai mun sake haɗuwa a karatu na gaba. Na bar mu lafiya.